So, hi guys, like idan ba ku manta ba, a last video da na yi, like na muku bayani step by step yadda mutum like zai zama day trader. Ko a bidiyon like na fara muku explanation maybe akan liquidity, so wanda bidiyon ya yi tsayi, like ban samu na muku bayani sosai ba. Duk da na san duk wani wanda yake kallon wannan channel din, for now mutum ya understand the liquidity, for now mutum ya san me liquidity. Amma still yanzu insha Allah zan ƙara muku bayani step by step yadda za ku understand the liquidity. Like ya kamata ku sani, anytime a wannan financial market din, liquidity yana ɗaya daga cikin abu mai matuƙar amfani da ya kamata a ce kayi mastering nashi akan komai da komai. So amma kar ku manta, idan kuna son ci gaba da kawo ku like kalan wa'annan videos din, I think kuma ina expecting insha Allah this week zan dawo ku like videos akan different different financial markets. Like akwai mutane da dama suke tambaya na maybe akan crypto market, let's say investing and trading a crypto market. Already kun sani a wannan channel din, like bidiyon crypto kusan shine abin da na fara uploading, ko kuma ce ku like bidiyon web 3.0. Idan kuka duba bidiyo na farko a wannan channel din ma akan web 3 ne. Like already kun san web 3 ya haɗa da abubuwa kala kala. Let's say ya haɗa da crypto ne, a crypto ana trading, ana investing, and then akwai NFTs, a NFTs ma ana trading, ana investing. Like kusan for now wannan time da muka shiga time ne da za a yi making kuɗi da abubuwan da suka shafi web 3.0. So already idan ba ku manta ba, a wannan channel din na fara muku su ne like videos da na fara yi a wannan channel din. Duk wani wanda yake kallon wannan channel din maybe 10 20 20. So insha Allah yanzu maybe still za mu ci gaba da kawo kalan wannan videos din in Allah ya yarda akan web 3 and crypto, NFTs in general, da kuma maybe stock market, maybe indices, futures market, like kowane kalan financial market. Idan dai trading ne da investing a financial market, in Allah ya yarda, so za ku dinga samun kalan wa'annan videos a wannan channel din. So amma kar ku manta, anytime abin da za ku dinga yi a wannan channel din don maybe na dinga like ƙara samun ƙarfin gwiwa maybe ci gaba da kawo muku videos like sosai kamar yadda nake yi for now, shine anytime ku dinga danna min likes a videos din da na yi. Already idan kuna danna min likes, na san maybe mutane kuna son bidiyon kenan. So ni kuma insha Allah zan ci gaba da kawo kalan videos maybe wanda ma suka mafi wa'innan ma. So already amma idan bana ganin likes a video, so normal ba zan samu like ƙarfin gwiwan da zan kawo muku videos ba. Don kun sani videos nan da nake kawo ku video ne wanda kusan zan ce yanzu a arewa ko academy ka je, like ba za ka same su ba. So amma ina muku providing nasu a free. So kuma wannan shine kawai abin da za ku dinga yi, maybe ku dinga danna min like and then ku share wannan bidiyon domin wasu masu gani su amfana. Sannan like maybe idan baka yi wani subscribe ba, ka danna min subscribe, domin idan ka danna min subscribe ne kai clicking notification bell, shine anytime idan ne uploading sabon bidiyo za ka dinga gani. So wannan shine abin da za ku dinga ma wannan channel din: ku danna min subscribe and then ku danna min like, sannan kai clicking notification bell. So bara mu shiga cikin bidiyon mu. So da muka duba for now yanzu, like gashi mun buɗe chart. So abu na farko yanzu, like zan fara muku wani bayani ne like akan liquidity. So kamar yadda na gaya muku, duk wani wanda ke kallon wannan channel din, for now mutum ya san me liquidity, ya san me ake nufi da liquidity. Liquidity shine kuɗi. A kuma duka wa'innan financial market din akwai liquidity. Duka wa'innan financial market din akwai liquidity. Anytime idan kai mastering liquidity, so za ka iya trading kowace market. Ba market din da ba za ka iya trading ba. So da muka duba, abu na farko da ya kamata like mutane su sani shine akan strategy. Already muna da strategy kala biyu ne kawai a duniya. Strategy kala biyu ne muke da shi. Strategy na farko shine like strategy like price action, like pure price action. Like kamar yadda kuke ganin yan chart nawa, babu wani indicator, like ba wani abu da na sa, zallan chart kawai zaka analyzing. So duk wani wanda yake trading without any technical indicators, ko da a ce ma kana amfani da indicators din, ba wai like ka dogara da indicators din ba ne. Maybe kawai kana amfani da yan wasu indicators ne wanda maybe za su dinga rage maka maybe wani sauran like wahala da sauransu. Let's assume idan muka ɗauka yanzu, akwai kalan indicators za ka iya amfani da su, maybe kalan na like na duba kalan position size, kun ga wannan normal ne. Kalan wani maybe wanda za ka yi mark din maybe Asian high a Asian low, ko London high a London low, ko New York high a New York low, that is the like Asian like abin nan time based liquidity kenan, like Asian maybe time based liquidity, maybe session liquidity kenan, ko kuma like na previous day high and low, duka wannan kalan indicators nan. So nan ba matsala ba ne, tunda ba wai da indicators ɗin kake trading ba, still kana price action ne. So abin da ake nufi price action shine kai trading without any technical indicators. Like kamar yadda kuke gani daga nan zallan chart, kai trading kawai da zallan wannan chart da kuke gani, kai like ka san yadda ake reading wannan Japanese candlestick nan. So shine strategy na farko. And then strategy na biyu kuma shine indicators. Akwai traders da dama wanda suna amfani da indicators ne kawai, kuma suna trading nasu, kuma suna making profit nasu. Akwai different different indicators, kalan su moving average, kalan su MACD, kun san su, suna nan daban-daban.
wanda ana amfani da su, kuma like mutum yana trading nashi kuma mutum yana making profit definitely. So ya kamata ka sani kai wani kalan trader ne. Idan kai price action ne, a price action din ma fa akwai abubuwa daban-daban ne. Ba wai kawai an ce price action ba kawai like kawai ka zo ka reading maybe chart da sauransu, no. A price action din ma akwai abubuwa daban-daban. Let's assume yanzu a price action ne, maybe akwai like pure price action normal, akwai maybe SMC or ICT. So a wannan SMC or ICT ɗin nan za ku concept ne wanda like ya haɗa da abubuwa kala-kala. Akwai abubuwa kala-kala wanda maybe suna da sunayensu daban. Maybe za ku ga akwai kalan su order block, akwai kalan su fair value gap, wanda normal order block da fair value gap tun since akwai shi a market. So amma kusan like guy din da ya zo ya building wannan strategy na SMC or ICT, kusan like ya rage mutane aiki ne, ya rage mutane wahala. Let's assume yanzu ka ɗauka maybe abubuwa ne da yawa ka cakuɗa shi waje ɗaya. So maybe wani kuma sai ya zo maybe ya buɗe maka wannan abin like ta yanda za gane wannan abin cikin sauƙi. So kusan duk wannan strategy SMC or ICT, kusan akasarin abin da suke cikin strategy ba komai ba, already dama akwai shi a cikin market. So amma shi like ya zo ya ba mu kowanne suna, kuma like ya buɗe mu kowa yanda like kowa zai yi understanding cikin sauƙi. So wannan shine strategy. Maybe za ku ga akwai abubuwa kala-kala za ka iya amfani da shi, like kamar shine kamar na gabo kalan su order block, kalan su fair value gap, like kalan su liquidity ne ko breaker block, like inverse fair value gap. Suna nan concept kala-kala, kalan su PDR ne, duka ya haɗa muku concept, kuma duka concept ɗin da ya haɗa duka like kusan suna aiki. So kun ga wannan strategy ne wanda akwai abubuwan da suke a cikin shi kenan. But nan kuma akwai wanda a price action kawai maybe suna amfani da support and resistance ne, akwai wanda maybe kawai suna amfani da supply and demand ne, akwai wanda like maybe kawai suna amfani da maybe trend line ne kawai, kuma duka suna making profit nasu. And then at the same time akwai wanda maybe suke amfani da maybe candlestick chart, maybe su maybe head and shoulders, inverted and shoulders, double top, double bottom da sauransu. And then akwai wanda maybe suna amfani da like maybe kalan pattern, kalan bullish engulfing, bearish engulfing, hammer, hanging man da sauransu, duka wannan. So duka wannan, duk wanda yake amfani da wannan concept din, duka suna under price action. Sai dai abin da ya kamata ku understanding, a price action din ma akwai concept kala-kala wanda za ka yi selecting guda ɗaya ne. A concept ɗin nan ma guda ɗaya da kai selecting, shi ma a cikin shi akwai abubuwa kala-kala. Kun gane? Shi ma za ka zo kai selecting guda ɗaya ne. Kusan abubuwan like maybe idan kai beginner ne, like za ka ɗan yi confusing haka before ka zo kai understanding komai da komai. Duk da abubuwan ne za ku gansu kamar like a cakuɗe suke, wani yana cikin wani, wani yana cikin wani, wani yana cikin wani, wani yana cikin wani. So misali kai yanzu ka zo ka yi selecting maybe SMC or ICT shine trading strategy naka. So ba fa complete strategy zaka dinga trading ba. Ba kawai maybe zaka zo ka shiga chart ba, maybe ka zo ka zana order block, ka zo ka zana fair value gap, ka zo ka yi mark liquidity. No, still wannan baka da strategy, ka dai san strategy ne. Idan kana so ka san kana da strategy, shine ya kamata a ce kana checklist, kana da checklist na strategy ka. Me checklist? Checklist shine kamar like timeline naka kenan. Maybe idan ka tashi kullum zaka yi trading, maybe checklist naka guda biyar ne. Number one, ga abin da zaka duba. Number two, ga abin da zaka duba. Number three ma ga abin da zaka duba. Number four, number five. So wannan shine ake ce mai checklist. Ba wai kawai maybe dan kana SMC ko ICT ba kawai ka zo kawai like ka fara drawing wani order block, fair value gap, me me, no. Wannan ba shi ba ne. Ko kuma ka zo like kana wani mark maybe market structure kaza kaza, BOS, CHoCH kaza kaza kaza, no. Ya kamata ka san checklist naka, ka san checklist naka. Wanne ne like wani higher time frame ne zaka dinga analyzing, and then wani medium time frame ne maybe zaka yi confirmation, and then wani lower time frame ne like zaka je ya ƙara confirmation and then ka entry. So duka wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin za su taimaka maka a trading. Ya kamata ka san checklist naka. Wannan kamar like idan kana SMC or ICT kenan. Idan ma kuma like maybe kana like normal, maybe kana amfani da pattern ne, chart pattern ko candlestick pattern da sauransu. So let's say chart pattern kaga dama zaka iya amfani maybe da like maybe akwai su kala kala, zaka iya select maybe su like maybe double top, double bottom, like duka kun san kalan wannan concept din. Babu wanda baya aiki, kowane strategy kan yana aiki, sai dai akwai strategy da yafi wani definitely ne wannan. Maybe idan pattern ne, I mean, akwai like kalan su maybe bullish engulfing, bearish engulfing, su ma zaka je kai selecting. Ba wai dan ka je kan strategy ba zaka ce komai na strategy sai ka yi amfani da shi. Wannan abin da nake so maybe na muku bayani kenan for now ku sani. Ba complete zaka ce zaka yi amfani da strategy ba ne. A strategy zaka select abu kaɗan ne wanda da wannan abin ne kawai zaka dinga amfani kuma zaka dinga trading naka. So wannan shine bayanin da zan muku for now. And then yanzu like zan ɗan muku bayani kuma in brief akan liquidity. Na gaya muku liquidity, anytime market nan abin da ake looking shine liquidity. Daga time da kai mastering liquidity shine za ka gane me bambancin ka like tsakanin maybe kai ne retail trader da kuma smart money. Anytime smart money traders ba wai maybe suna kallon market money structure na market kaza kaza, no. Abin kawai da suke kallo a market shine liquidity. Kai kuma as a normal like retail trader, maybe sometimes ka shiga market, like either zaka identify market structure ne kaza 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 kaza, no. The market structure is very very important, At least ya kamata ka san yadda ake identify market structure, bullish trend, bearish trend, like ka san yadda ake zana BOS, CHoCH, wanda na muku bayanin wannan maybe a previous video. So at least as a like normal trader ya kamata ka san wannan. Amma ya kamata ka sani wa'annan smart money traders din su abin da suke looking a market anytime shine liquidity. Shine liquidity, shine abin da suke kallo a market. So kai ma idan kana so ka fara trading exactly yanda suke yi, so shine ya kamata ka fara kallon liquidity. Anytime idan ka tashi, maybe a ranar za ka yi trading, abin da za ka yi shine like ka san me bias naka. Me bias shine bullish ko bearish. The more like ka san market din bullish ne, so maybe za ka je ka samu, let's say, one draw on liquidity naka, wani buy side draw on liquidity naka, kai mark nashi. Idan kuma bias naka like bearish ne, so za ka je maybe wani sell side draw on liquidity naka za ka yi mark. Shi draw on liquidity da kuma bias nan dole za ka haɗa su. Shi bias za a gane su waye a market din, like buyers ne ko kuma sellers ne. Shi kuma draw on liquidity za ka san wani ina, wani area ne kake kallo, wani main point ne kake kallo a marketing. So wannan duka abubuwan za su taimaka maka. So liquidity is very very important. Daga time da ka master liquidity a market, so za ka iya like shiga kowace market, any financial market za ka iya shiga kuma za ka iya trading. So normal ka san kuma time frame naka, like muna time frame kala uku: higher time frame, medium time frame and lower time frame. Higher time frame, medium time frame and lower time frame. Higher time frame naka, anytime an ne zaka je ka yi draw liquidity naka. Anytime zaka je higher time frame ka je ka yi draw liquidity naka. So idan muka duba yadda kanan yanzu ina kan like XAU ne, XAU USD. So abin da zan fara yanzu, like zan dan muku bayani maybe akan liquidity. So already liquidity muna da two type of liquidity ne. Number one shine muna da me? Muna da dynamic liquidity. Dynamic liquidity shine liquidity wanda yake high and low and fair value gap. High, low, fair value gap. Kuka duba daga nan dan wannan range ɗin nan, duk da yanzu ina kan daily candle ne, so amma yanzu like kakku da zan muku bayani. Dan wannan range ɗin nan, kamar yadda muke gani, wannan range ɗin nan ya haɗa wannan method ɗin, za mu ga like high, low, fair value gap. Wannan shine dynamic liquidity. Dynamic liquidity nan ya haɗa wannan zone ɗin guda uku ne. Anytime idan zaka dinga duba financial market ɗin nan, complete tana tafiya ne between wannan level ɗin: high, low, fair value gap, high, low, fair value gap. Wannan shine complete and direction ɗin wannan market ɗin yake tafiya. So wannan shine dynamic liquidity. Yanzu muna kan daily. Let's assume mu switching like zuwa 1 hour maybe. Kuna gani? So kun ga wannan shine range. Kun ga wannan shine range a 4 hour kenan. Wannan shine range, I mean, a 1 hour kenan. So maybe kai yanzu idan maybe a 1 hour nan, I mean a daily ɗin nan, like maybe ka zo ka yi mark ɗin wannan zone ɗin, maybe wannan shine area da za ka yi draw liquidity naka. Maybe bayan ka yi draw liquidity naka, like za ka yi switching maybe zuwa lower time frame, sai ka zo ka nemi setup naka. Maybe za ka nemi setup naka ne maybe within wannan zone ɗin. Za mu ga wannan zone ɗin da ya zo ya tapping zuwa nan, ai shine fair value gap ɗin idan muka yi switching zuwa daily. So kun ga wannan liquidity kenan. Wannan sama idan ya zo nan, wannan buy side liquidity kenan. Wannan buy side liquidity, maybe idan trade ɗin yana da kanan ne kake expecting nan, so ka kenan zaka zo kai ka san abin da zaka dinga looking a time ɗin, zaka dinga looking like buy ne. So wannan buy side liquidity. Wannan kuma na ƙasa idan muka duba shi kuma, like shi kuma sell side liquidity. Idan muka duba daga nan, shi kuma sell side liquidity. So kaga wannan liquidity kenan. Wannan sama akwai liquidity, ƙasa akwai liquidity. Sannan kuma daga nan akwai wani like internal liquidity da trade ɗin ya zo ya respecting, da ya respecting ne kuma sai ya je taking wannan liquidity na sama. So kamar yadda kuke gani, wannan buy side liquidity sama, ƙasa kuma sell side liquidity. Anytime wannan level ɗin shine market take, za ku ga from buy side to sell side, from sell side to buy side, kamar yadda muke gani. Kuna gani? So wannan liquidity kenan. So wannan yana part of like dynamic liquidity kenan. Idan muka duba duka a nan range ɗin nan, za mu ga wannan saman complete, maybe nan saman za mu ga nan duka liquidity ne. Wannan liquidity ne duka saman nan kamar yadda muke gani. After trade ɗin ya zo ya take liquidity kuma sai tafi run liquidity. So zan ƙara muku bayani maybe akan run liquidity and sweep liquidity insha Allah. So abinda ake nufi da wannan dynamic liquidity ɗin nan shine kawai duk wani area da ya kasance akwai high ko kuma wani area da ya kasance akwai low. Kamar yadda muke gani, wannan point ɗin za ku ga like akwai liquidity a nan sama kamar yadda muke gani. Sorry, from nan to nan, kuna gani ya? Like nan akwai liquidity kenan. Wannan buy side liquidity. Za ku ga da trade ɗin ya zo ya taking liquidity kuma sai ba sweep liquidity mane, sai ya ci gaba tafiya run liquidity. So buy side liquidity high kenan. Duk wani area da akwai high shine ake ce mai buy side liquidity.
Kamar yadda muke gani. And then ga nan, nan ma liquidity ne. Za mu gani trade ɗin, kuna gani sai da ya zo ya taking liquidity. Kun ga wannan da ya zo ya taking liquidity. Kuna gani? Maybe na sa mai color. Kuna gani ashe na sa muku red color. Kuna gani ya zo ya taking wa'innan liquidity guda biyu. Kamar yadda muke gani wannan sell side liquidity ɗin nan. So after ya taking liquidity, kuna gani yadda trade ɗin ya playing. So anytime market kawai liquidity take taking. Anytime market tana taking liquidity ne. Mun gani? At the same time ma nan sama shi ma nan akwai liquidity. Na gani ba? Sorry. Like buy side liquidity, after ya zo ya taking liquidity, trade ɗin kamar yadda muke gani ya yi playing. After ya zo ya taking liquidity, kamar yadda muke gani, like trade ɗin ya yi playing. So anytime market tana tafiya ne between high and low and fair value gap. High and low and fair value gap shine liquidity range kenan, internal and external range liquidity. So shine liquidity na farko. And then na biyu kuma muna da liquidity muke cewa mai static liquidity. Shi kuma static liquidity shine like yana nan daban-daban ne. Maybe liquidity da yake under support and resistance, like kusan me support and resistance, let's say na ga cewa support and resistance, let's say market tana tafiya sideways kenan, like kamar abin da yake faruwa a Asian kenan. That is kamar nan point yanzu idan muka gani, za mu ga anan wannan box I'm like nan mun samu support and resistance ne. So amma kamar yadda muke gani, like the trade din ya zo ya take liquidity, kun ga ya tafi. Kun ga nan akwai me, nan akwai like support and resistance liquidity kenan. So idan muka ƙara duba at the same time, like nan ma za mu ƙara gani, nan box ɗin ma shi ma akwai support and resistance liquidity. Ya zo ya taking wannan buy side ɗin and then sai ya ci gaba da tafiya a liquidity. So za ku ga wannan shine like misalan misalai maybe na kalan support and resistance liquidity. Za ku yi ta gani duk area da aka samu sideways consolidation, so nan support and resistance liquidity ne. Za mu gani nan kuma from nan to nan, from nan to nan, from nan to nan, shi kuma nan duka yana under range ne, internal and external, internal and external. Kuna gani ba? So za mu ga nan liquidity ne. Sannan at the same time muka duba nan level ɗin, shi ma kuma nan za mu ga support and resistance liquidity ne. Still ma muka duba nan, shi ma nan gashi za mu ga support and resistance liquidity ne. An zo an yi taking wannan liquidity, market ɗin ta tafi. So za ku yi ta gani like akwai different different example ta ko ina za ku yi ta gani like a cikin wannan market ɗin, kamar yadda kuke gani daga nan. So shine like liquidity na farko wanda zan gaya muku maybe a cikin static liquidity kenan, shine support and resistance liquidity. But nan kuma maybe akwai equal highs and equal low liquidity. Abin da ake nufi da equal highs ko equal low, like idan dai like ka san double top ko double bottom ko triple top ko triple bottom, so wannan sune equal highs. Ma'ana duk area da aka samu high guda biyu ko guda uku, so wannan equal highs kenan. Duk kuma area da aka samu like low guda biyu ko guda uku, wannan equal lows kenan. Let's assume yanzu ka ɗauka nan, idan an samu like maybe high guda biyu ne ko guda uku, so nan equal low kenan. Nan sama kuma idan an samu like high guda biyu ko guda uku, like shi ma like equal high kenan. So shi ma yana nan kamar support and resistance ne, zaka samu like equal high ne ko equal low, like shine abin da muke ce mai high guda biyu ko high uku ko kuma low biyu ko low uku. So yana nan shi ma. Sannan banda nan akwai liquidity still da muke ce mai like maybe like abin nan trend line liquidity. Shi ma trend line liquidity, like bara mu duba example nashi, shine wanda zaka yi da trend line kenan. So mutane da dama kusan trend line normal na sani. So trend line shine wanda zaka ɗauki like trend line naka ka haɗa su waje ɗaya. Maybe trend line naka zaka ɗauka like sai kai connecting nasu. Maybe idan duk time da ya zo ya tapping liquidity, liquidity, liquidity. Kuna gani ba? So wannan like trend line liquidity kenan. Already wanda suke trading trend line sun sani. Idan suka yi maybe a trend line ɗin, like kila suna samun abin da muke ce mai breakout, breakout test. Akwai wanda wannan kawai shine strategy su a market kuma suna yi, suna making profit. Kun ga like wannan trend line kenan. Wannan trend line kenan from nan to nan, kuma kamar yadda muke gani to nan to nan, like wannan box ɗin, wannan wajen like akwai dumb money kenan, akwai liquidity. Za mu ga da aka zo nan aka samu breakout, maybe an samu retest a lower time frame, maybe mutane sun yi expecting sell. So most of the time kuma zai taking wannan buy side liquidity ne, wannan kenan. After ya taking buy side liquidity ɗin kuma maybe ya zo ya taking sell side ɗin, sannan ya dawo, sannan kuma ya tafi direction nashi. So wannan shine like trend line liquidity kamar yadda muke gani. Akwai wanda iya wannan strategy, akwai wanda suna amfani da shi. But nan akwai like liquidity da ke under like maybe like Fibonacci level. Duk wani area da akwai Fibonacci area ne, maybe da ka zaka ɗauka Fibonacci like ka sashi zuwa golden zone naka. Let's say mu gani, maybe nan ne high ɗinka, nan ne low, nan ne high kamar yadda muke gani. So maybe a wannan zone ɗin, like nan kenan, golden zone naka, maybe akwai liquidity. Tunda duk liquidity kawai yana ne a area guda uku. Na farko, area da aka placing order.
Area da aka placing order akwai liquidity, and then area da mutane suke sa stop loss nasu, a nan ma akwai liquidity. Sannan kuma still area da mutane suke targeting, a nan ma akwai liquidity. So normal na gaya muku liquidity kawai like kuɗi ne, kuɗi shine liquidity. So duka kalan wa'innan zone zone ɗin nan duka akwai liquidity. So abin da ya kamata ku sani a nan, liquidity is very very important. Idan kana so ka master liquidity, already akwai bidiyo wanda na yi complete bayani akan liquidity nan, maybe tun daga kan dynamic liquidity din, like internal and external range liquidity na yi bayani, and then akwai static liquidity, already shi ma na yi explanation sosai akan static liquidity sosai sosai. Like liquidity is very very important. Daga time da yake so ka fara trading kuma ka fara making money da wannan market ɗin nan, so definitely ya kamata ka tsaya kai master liquidity. Alright, sannan kuma like duk wani wanda yake so ya shiga maybe 101 mentorship nawa, like inda zan yi guiding naka from scratch yanda zaka fara yin trading, like kuma in 3 months insha Allah like zaka zama funded trader. Like kamar yadda kuka sani, abin da ake nufi da funded trader, like an sa funding account wanda zaka fara trading. For now a trading baka needing kuɗi, abin da kake needing shine knowledge. Timo kana da knowledge, so akwai like funding account, akwai prop firm za su baka any amount da kake needing. So a cikin wannan community, like zan yi guiding naka step by step, like inda maybe za ka iya trading like from beginner level, intermediate level and then advanced. Sannan akwai like two like trading strategy wanda za ka samu access da su, wanda strategy ne wanda at least za su dinga baka like maybe 80% win rate. Strategy nan guda biyu ne, za ka iya selecting guda ɗaya. Akwai wanda like zai iya baka, akwai wanda like za ka dinga amfani da shi, like akwai daily bias, bana za ka analyzing ka duba maybe bias ne a market ko sellers ne. Akwai kuma wanda like baka needing daily bias. Duka akwai wannan strategy. Idan ka shiga cikin wannan community, like zan yi guiding naka yadda zaka dinga amfani da wannan strategy. Sannan at the same time zan dinga like muna posting like maybe signal. Kusan idan ka shiga nan ma demo kama gane kan abin da akan koya maka, like zaka zo ma kuma baka needing signal. So amma before ka zo wannan time din, maybe za dinga maybe ba za dinga maka providing signal. So don ka shiga, maybe kuna so ku je wannan community, za ku duba link na farko da yake kasan wannan bidiyon description. Like za ka iya mun DM, zan tura maka full details akan mentorship idan kana da interest. So za ka yi join. Kamar yadda muke gani ga cikin mentorship na ganin start ɗin nan, ga full information maybe akan community nan. So za mu ga daga nan maybe nan like profit and review na mutane kamar yadda muke gani a cikin wannan community. Like ga wajen wins, profit na mutane da suke trading suke posting kamar yadda muke gani. Like wannan duka a cikin wannan community kenan. Sa ga trading and investing, ga kuma general chat. Sunan general chat, like wannan community ne traders wanda normal in ka shiga akwai different different traders, za ku dinga chatting kuna sharing idea kamar yadda muke gani. Za ku ga like wannan student na wani wanda suke ciki, maybe za ku ga gashi inda suke placing trading, suna shiga cikin trades kamar yadda muke gani. Like duka za ku gani. So wannan like yana ɗaya daga cikin the best community wanda za ka shiga idan kana so ka iya trading, kana so ka zama full time trader, kana so ka zama full time trader, za a nuna maka step by step hanyar da za ka yi following ka zama full time trader. So kar ku manta ku danna mun subscribe and then ku danna mun like a wannan bidiyon. Peace out.